Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minal hubbi, kashi na uku. Ganin yadda Amma ta zuba masa ido, yayi saurin sauke kansa ƙasa. Wani irin murmushi Amma ke saki, tana kuma faɗin, "Finally yaro na zai hankali wannan kwanan nan." Da sauri Aliyu ya ɗago yana kallon Amma ɗin, yana haɗa ransa yake faɗin, "Amma dama can bani da hankali ne bai cika ba, sai yanzu ne zai cika. Mun yi magana da baffan ku Khalil Wazir, sai jibi zai iso. Ƙara su tafi a gama magana bikin a bar sanar da wata ɗaya. A haka kawai shirye-shiryen da zan yi kenan." Da sauri ya katse Amma yana faɗin, "No Amma, ba fa wani biki za a yi ba, kawai aure ne za a ɗaura ta tare shi kenan. Ba na son mutane su san na ma yi aure, kin san social media." Da mamaki Amma ɗin ke kallon sa, ganin ta ƙi ma ciya komai, ya san bata karɓi zancensa ba. Ya rasa ta yanda zai yi wa Amma bayani, ya san yadda aka kashe kuɗi ga auren Khalil Wazir, haka bikin ya kama yawo a duniya. Shi kuma ba zai iya fitowa da wannan yarinya a duniya ba a matsayin matarsa, ai sai a raina matsayinsa. Jiki salibe ya bar falo yana fita, kiran Kawu Balele na shigowa a wayarsa. Tsoki ya ja, Farhan ya haddasa min ciwon kai, hatta tsinke bai kuma ɗaga ba. Kiran Kaftin Bilal ya shiga yi a karo na biyu. Ɗagawa yayi, Kaftin Bilal ɗin na faɗin masu sun yi nasarar kama Kabar. Godiya ya yi masu, ya kuma ce ya ce zuwa an jima kaɗan zai same su barrack ɗin su tattauna matsalar Kabar ɗin. Da haka ya nufi part ɗinsa yana neman layin Farhan. "Shin wai ta yaya ne kake so na fahimtar da Amma duk ba kai ne ka jawo mana wannan rigimar ba? Yarinya tamkar mayya, ka bi ka makale mata, ni ma kana so ka saka ni a rikicin ku. Ni dai ba zan iya haɗa fuskata da wannan baƙar yarinyar ba, ko da foto ne a yi mana. Ka san yadda zaka fahimtar da ita, ka san yadda zaka fahimtar da Amma. Na gama magana ni nan." Ali Wazir ne ya faɗa yana barin Farhan Shagari a wajen tsaye. Shi dai in har Ali Wazir ya amince zai auri Nuri ɗinsa, to bai da matsala. Ya tabbata ko da shekara 10 Nuriya za ta yi da auren Aliyu, Aliyu ba zai taɓa cin amanarsa ba, don ya san ƙaunarsu mai girma ce. Washe gari Aliyu da Kawu Balele suka gama tsara komai, har ɗaukar sa Aliyu ya kai sa inda Kabir yake, ya ga yadda ake kula da shi, har haske ya na kwana ɗaya. Matsalar sa Adama har yau ta ƙi amincewa akan magana auren Aliyu da Nuriya ɗin. Shi ma Kawu Balelen da yake ɗan masifa ne, sai ya baiwa banza ajiyarta, ya ci gaba da hidimomin gabansa. Ita ma Adama a nata ɓangaren tana ta kiran layin Kabar, amma aka shiga shi bai kwana a gida ba. Shi ya ƙara ɗaga mata hankali. Da safe har marin Nuriyar ta yi, haka ta shige ɗaki ta ci kukanta. Ga kawu ya faɗa mata masu neman aurenta za su zo. Ta ɗauka ko magana aurenta za a yi ne da Kabar, duk ta bi ta ɗaga hankalinta. Tana ta kiran wayar Farhan tun safe a kashe, haka ta yi ta zama a ɗaki. Sai bayan la'asar Kawu Balele ya sa yara suka rinka shigowa da buhunhunan shinkafa da kayan abinci da lemuka da suka cika ɗan ƙaramin tsakar gidansu. Nuriya ya shiga kwalawa kira, da sauri ta fito tana durƙusa a gabansa. Ɗagota yana faɗin, "Tashi tsaye 'yan albarka." Leda baka ya buɗe ya fito rafar kuɗi 'yan dubu dubu ƙwara biyu, ya ce, "Ga sadakin ki Nuriya, Allah ya maki albarka, nan da kwanaki kalilan zaki ban kwana da rayuwar talauci. Ga su ₦200,000 ne, na yi alkawari zan baki kuɗin ki ranar da zan kai ki gidan aurenki." Da mugun sauri ta ɗago tana kallon sa, gabanta na faɗuwa, idan tana cika da hawaye lokaci ɗaya. Cikin rawar murya take faɗan, "Aure kuma kawu, dawa?" Dariya kawu yana faɗin, "Ke kwantar da hankalinki, ba sayar da ke za a yi ba. Wani yaro ne mai kirki zai aure ki. Ai ya ce kin san sa, sunansa Aliyu." Kawu Balele ya faɗa cikin jin daɗi. Maimaita sunan ta shiga yi, juyawa ta ta koma ɗaki, jikinta na rawa, hawaye na zubar mata. Take take ƙara gwada kiran Farhan. "Kar ka yi mini haka don Allah Farhan, kar ka haɗa ni da wannan mutumin, kar mu fara wannan wasan da ba za mu iya ƙarasa ta ba." Cikin sa'a wayar Farhan ɗin ta shiga, dama tana da ₦35 a wayar, ta san za su ishe ta. "Nuri," ta ji ya faɗa cikin sanyin murya. Tana jin yadda muryar ke narka mata zuciya. Cikin kuka take faɗin, "Please Farhan, kar ka yi haka don Allah, ka zo yanzu gida, akwai matsala," ta faɗa tana fashe masa da wani irin kuka mai cin rai. Zubewa ta yi a ƙasa, tana ta sa hannunta tana toshe bakinta har kukan ya fita. "Tunanina a kullum, ya za a yi wata rana na wayi gari babu kai a tare da ni. Shi yasa nake addu'a a kullum Allah ya sa na riga ka mutuwa Farhan.
Ina son ka, ina tsananin son ka, son da ban taɓa yi wa wani a duniya ba. Kai ne mutum na farko da ka nuna min gata da soyayya a duniya. Dan Allah kar kai haka, kar ka bari Aliyu Waziri aure ni. Na yi alkawarin zan jira ka koda shekara nawa ne, Farhan. Ta faɗa hawa yana zubar mata haɗi da harɗe hannuwaye a ƙirjinsa yana kallonta. Nuriya, idan soyayya birni ce, to ki tabbata ke kika mulki, ke ke mulki a wannan birnin. Tana girgiza kai take faɗin, a cikin soyayya son kan da ka nuna shine bajintarka. Cikakken masoyi shi zai kau da kansa daga hawayen da kowa zai ji dan ya zauna da masoyinsa. Please Nuriya, ki daina yi min gori, wannan ita ce kawai mafitar mu. Ai dole ne maka gori, ƙara sa wanda zaka haɗa ni, ka rasa da wanda zaka haɗa ni aure shi sai Aliyu Wazir. Ka san zaman mu fa ba zai yiwu ba. Idan ya nemi ya wulaƙanta ni ba zan bar sa ba wallahi kuwa. Dariya Farhan ya, ai ba zai ma fara ba, ke ma dan ba ku fahimci juna ba ne. Aliyu yana da sauƙin kai, sai ma kin zauna da shi ke da kanki zaki bani labari. Shaye da toka da kuma ta turo baki take faɗa, ai dama na san ka fi son wannan jan ƙosan a kaina. Ware ido Farhan ɗin yayi yana dariya sosai yake faɗin, babu ruwana idan ya ji kina kiransa da wannan suna. Ya ji mana, ni ma baka ji ya fi ƙarfin ya kira ni da sunana ba saboda girman kai, baƙar fata kuma ina alfahari da siffar da Allah ya min. Sun daɗe suna magana, daga nan suka yi sallama tamkar kar su rabu. Ko ba komai cikin damuwar ta kashi 10 Farhan ya tafi da kashi 6. Shirye-shiryen auren Aliyu Wazir Amma ta shiga yi da ma kuma dama a kwanakin baya ta fara haɗa lefansa, ta dakatar saboda ta ga Aliyu kamar bai shirya auren lokacin ba, sai yawo yake mata da hankali, shi yasa ma ta ɗauki ita ma al'amarin ta watsar. Kayan da ta ajiye za su kai seti ɗaya, don haka ta kira ƙanwarta da ke zaune a Mali don neman shawararta in seti ɗaya ɗin yayi, idan kuma ƙarawa za a yi sai a ƙara. Amna, a ƙara mana, Aliyu Wazir ne fa, ko auren Khalil Wazir seti biyu aka yi, me zai hana yanzu a yi shi ma a yi masa seti huɗu? Za ki kashe ni da raina kenan Hannatu. To ki kira ango mana ya bada kuɗin haɗa seti huɗun, ai yana da kuɗi. Dariya Hannatu ta haba amma kamar Aliyu ya za a yi a ce seti biyu, zan mashi magana ai. Kamar Arifa Mansur wacce yake ji da ita, ai sai seti huɗu. Amma ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, ba fa Arifa bacci ya canza da mugun shock. Hajiya Hannatin ke faɗin, me ya sanya amma fasawa yayi, faɗa suka yi ne? Lokaci ɗaya hannunta ta jero, Hannatu ta jero wa Amma tambayoyin. Ni ma ban sani ba Hannatu, haka na tsinci zance har a raina ba na son wannan yarinyar Arifa, saboda idan ta ya gama buɗewa da yawa. Burina a kullum Aliyu ya samu matar aure mara son abin duniya, haka kuma mara kyale-kyale, wanda wayewarta ya zama na addinin Islama ne. Wannan lokacin ina ji a jikina Allah ya karɓa min addu'ata, duk da ban ga matar Aliyu ba, zuciyana ya natsu da auren. A jiya zuciya Hannatu ta sauke, kina ganin Aliyu zai iya auren mace wacce bata waye ba, mara kyale-kyale, duba da yadda Aliyu yake? Sun daɗe suna tattauna matsalar Aliyu sannan suka yi sallama. Bangaren Aliyu kuma komai bai fara shiryawa ba, tamkar ba aurensa za a yi ba. Farhan ne gaba wajen komai, ko ɗinkunan biki duka Farhan ne ya yi da aljihunsa, wanda sai da ya girgiza Aliyu. Gefe ya koma yana kallon yadda Farhan ɗin ke rawar jiki da auren. Ta cakumi kwalar rigarsa tana masa tsinannen kallo take faɗin, na rantse da Allah yau sai ka faɗa min wurin da ka kai min yaro. Adama ta faɗa cike da masifa. Kawo Balele ya hankaɗa ta yana faɗa, ashe baki da kirki har haka Adama? Ki kalli tsabar ido na ki rinka faɗa min na fito miki da yaro, ni aljani ne da zan ɓoye miki yaro? Wa ya sani ko kafi fiye ma da haka. Yau kwana 5 Kabir bai tako kafarsa a gidan nan ba, bai taɓa yin haka ba duk lalacewarsa kuwa. Yarda na ga baka wani mai da hankali a batan nasa ba, na san da saka hannunka a ciki. To wallahi ba zan yarda ba, polisa zan ɗauko maka su tafi da kai. Salati kawo Balele ya shiga zabgawa yana faɗin, yanzu ni Balele ni zaki ɗauko polisawa akan ɓatan Kabir? Wai Adama, na tambaye ki dan Allah, ni Kabir ba ɗana bane ba halama? Yayi magana so piece of ita ma kuma sounding so very harsh take faɗin, dan ɗanka ne, amma za ka iya kai sa wajen masu shan jini dan ka samu kuɗi. Yanda na san ka tamkar yunwa ciki na ne, za ka iya yin komai akan kuɗi. Ni ban ma yarda da wanda ya zo neman yarka aure ba wallahi. Wa ya sani ma ko da shi ne kuka haɗa baki Ka ba su Kabir ɗin don ya baka kuɗaɗen da baka faɗa min haka ka ɗauki waccan baƙar yarinyar ka ba su aurenta ba. Ba a daɗe ba sai ga motar polisa har ƙofar gida. Dama Adama ta kira abokanan Kabir, ta shaida musu Shaho ne ya yi sallama. Da sauri Adama ta sake sa ta yi wurinsa tana faɗin, "Shaho, kun taho da polisa? Ga su a ƙofar gida mana." Umma, kai baba, wuce mu je gidan uban wa za ku kai ni? Idan muka je za ka gani, idan baka fito mana da oganmu ba, wallahi tallahi sai mun illata ka, mu illata banza kuma. Haka Shaho ya ja rigar Kawu Balele har ƙofar gida. Akwai wani kurtu tsaye a waje ne, shi ya sankame hannayensa da sarƙa aka sa su a mota. Shaho da Adama suka bi motar polisa a baya cikin adaidaita sahu. Cike da tashin hankali Nuriya ta shiga neman layin Farhan. Dama sun yi magana ne da kawo Kabir an kai sa makarantar gyara hali. Hankalinta ya kwanta ne sosai da hakan. Dama a kullum tana addu'a Allah ya kawo lokacin da rayuwar Kabir za ta canza duka. Cikin rawar murya Nuriya ɗin ta shiga yi masa bayanin 'yan sanda sun tafi da Kawo Balele. Bari na nemo Aliyu, ya faɗa yana dace kiranta. Amma ka san yanzu shiga na police station wata matsalar ce babba, 'yan jarida za su iya samu na a wajen. Bari na kira kwamishina a waya, kafin nan ka kira kawo ka ji a wani station ne. Da sauri Fara ne kira wayar kawun, kusan kira uku ba a ɗaga ba, sai a na hudun ne wani ofisa ya ɗaga. Nan suka yi magana da Farhan cikin natsuwa, ya faɗa musu a station ɗin da case ɗin yake. Farhan ya ce yana zuwa nan da minti 30, da yake wajen akwai nisa daga wajen da yake. Cikin ƙanƙanin lokaci Farhan ya iso da masu Adama suna a reception, kawu ne kawai aka tura cikin cell. Kai tsaye ofis ɗin DPO ya nufa, kusan minti 10 ya shafe ciki, sai ga wani ofisa ya leko ya kira su Adama. Nan DPO ɗin ya faɗa musu ba sace Kabir akai ba, taimakonsa akai. Wani arnan ne ya shimfiɗa maka wannan ƙaryar? Yau ni Adama na ga abin da ya ishe ni. Taimakon uban wa kai masa? An faɗa maka yaro na musaki ne da zaka taimake sa, ko kuma jan duwawu yake yi? Adama ta ƙarasa zancen cike da masifa da bala'i. Da ƙyar DPO ya lankwasa ta ya faɗa mata za su ɗauke ta su kai ta inda yaron ta yake, amma da sharaɗi idan ta mutane hayaniya na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Hannun sojoji yake ba 'yan sanda ba. Tun a wurin Shaho ya sare yana haɗa zufa yake faɗin, "Umma, ni na wuce, dama inna ta na kwance gadon asibiti yanzu nan, yanzu haka ma can na nufa." Baki buɗe ta saki tana kallon Shaho ganin irin ƙaryar da ya sharara. Ita da kawun Farhan ya ɗauke su a motarsa. Haka a cikinsu babu wanda ya shaida fuskar Farhan ɗin saboda toshewar basira. Yadda ta ga ana kula da Kabir sai da ta ji jikinta ya wani irin sanyi, amma kuma duk da haka zuciyarta ko gezau bai yi ba. Ba za ta bar kawu da Nuriya ba har sai sun amsa mummunan hukunci a hannunta. Kabir ya kamo hannun Adama yana faɗin, "Ya kike umma na? Na yi kewarki ya Nuriya, har ba kya dukanta, ba kya saka ta ɗebo ruwa a bakin titi kin cikin maza, kina ba ta abinci kuwa? Kin ga yadda rayuwa ta juya ta juya ko umma? Ashe ba ƙaramin so Allah yake min ba da rahamarsa. Na gode wa duk wanda ya canja min rayuwata har haka. Ki kula min da kanki da Nuriyata. Na san idan na fito ta ga yadda na zama za ta yi farin ciki da hakan." Adama za ta yi magana aka ja Kabir aka ce lokaci yayi, sai wani lokaci kuma. Duka jiki a sanyaye Adama ta dawo gida, ta kasa koda kallon Kawu Balele. Janta ta shiga yi haka nan, tana kuma kai mata mari ta ko'ina har ta yi nasarar fasa mata baki. Kawu Balele yana mata magana ko tanka sama ba ta yi ba. Haka ta ci gaba da janta tana faɗin, "Wallahi tallahi zamana da yarinyar nan cikin gidan nan ya ƙare. Tunda Kabir ya bar gidan nan, dole ne ita ma ta bar gidan nan. Idan ta bar gidan nan, ina kike so ta tafi? Anya Adama, kina da imani kuwa?" Wani banzan kallo ta shiga watsa masa, faɗin take, "Kai baka isa ka faɗa min yadda zan tafiyar da gidana ba. Babu ko kwandalarka a cikin sayan gidan nan, kai ma zaman bulus kake a cikinsa. Da haka ka rufe min baki." Zubewa Nuriyan ta a ƙasa ta game hannayenta, hawayenta na zubar mata. Ta shiga roƙon Adama akan ta yi haƙuri. Wani ya hauri ta kai mata cike da jin haushinta take faɗin, "Yau duk sanyin kalamanki ba za su narkar da wannan zuciyar tawa ba. Zo ki fice min a gida don ubanki tun kafin ma na haɗa miki jini da majina." Haka Adama ta shiga jan Nuriya cike da tozarci. Kawu na ba ta haƙuri ko kallo bai ishe ta ba. Tura Nuriyar ta da ƙarfinta ta je za ta faɗi, ta ji ta a hannun mutum. Kyawawan idanunta ne suka sauka cikin nashi idan, saye yake cikin farin yadi fariƙal mai shara-shara, har an hango ma farar shimin da ke jikinsa. Ta lura yana son fararen kaya.
Ya ta lura yana son manyan kaya farare, saɓanin Farhan ɗinta da baya shiri da manyan kaya. Da sauri ya sake ta. Salati Amma ta shiga yi tana faɗin, "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Wani kallon banza Adama ke yi wa Amma. Ta ja tsaki gami da shigewar ta gida. Ta kalli Nuriya tana riƙe da ƙofa take faɗin, "Idan kika ƙara tako kafar ki cikin gidan nan, wallahi tallahi sai na maki illar da sai na ƙara wa shegiyar fuskar nan taki baki." Adama ta faɗa tana buga ƙofar, ta bar Amma tsaye da mugun mamakinta. Dama ita ce Aliyu ya kawo ta gidan su Nuriya. Dama ita ce Aliyu ya kawo ta gidan su Nuriya ta sanar da iyayen Nuriya yadda suke gudanar da bikin su. In har za a auri yarinya a cikin zuri'ar Wazir, uwar miji za ta ɗauki amaryar na tsawon sati ɗaya, a ba ta keɓantaccen ɗaki na musamman, a yi mata gyaran jiki. Haka idan kuma an fara hidimar biki, ranar sa lalle da kuma amarya da ango lokaci ɗaya za a saka su lalle a gidan su ango ɗin. Wani al'adar zuri'ar Wazir ce. Da sauri Kawo Balele ya nufi Aliyu Wazir, sai haɗa zufa yake yana faɗa wa Aliyu abin da ya sa Adama ta haka. Wani irin tausayi da son Nuriyan ne suka shiga zuciya Amma a lokaci ɗaya. Bata taɓa ganin matar da ta dace da Aliyu Wazir a duniya ba irin Nuriya. Mamaki ta kama hannun Mami ce ta kama hannun Nuriya ɗin, ta ɗago fuskar ta duka tana kare mata kallo. Nuriya tana da wani irin sanyayyen kyau wanda a ɓoye yake. Tana da cikakken fuska mai ɗauke da cikar zati da kamala. Haka hancinta dogo ne sosai, tana da matsakaitan labba, tana da manya-manyan idanu farare kal, sai dai Nuriya baƙa ce sosai, wanda har da wahala ma ya ƙara saka ta baki. Nan gaba idan ta goge bakinta mai kyau ne. Wani irin murmushi Amma ke saki. Ba tare da Amma ta ce komai ba, ta juya ta nufi mota da Nuriya da kanta, ta buɗe mata gaban motar ta ce ta zauna. Tana zuwa a tsorace Nuriyar take nan. Amma ta dawo tana gabatar da kanta a wajen Kawo Balele. Har Kawo Balele shiga fara'a tamkar yayi mata sujjada. Wani irin haushin sa Aliyu Wazir ke ji. "Ina ganin na ɗauki Nuriya daga yanzu har zuwa lokacin da za a ɗaura aure. Ranar ɗaurin aure ka zo da waliyan Nuriya. Kar ka damu, daga yanzu nan zan ci gaba da kula da rayuwar Nuriya har ƙarshen numfashi na. Babu abin da zai ƙara samunta." Amma ta ƙarasa maganar ta juya tana barin gurin cike da tausayin Nuriya ɗin.
Me Amma take nufi ne? Ali Wazir ɗin ya faɗa yana hargitsa sumar kansa. "Za mu yi waya kawai," ya faɗa. Ya faɗa wa Kawu, ya juya ya nufi motarsa cikin takunsa mai ɗaukar hankali. Kallo Kawu Balele ya bisa da shi, sai ya ji wani iri a karo na farko a cikin rayuwarsa da zai yi nisa da Nuriya. Samun kansa ya da ɗaga mata hannu, ƙwalla na cika idanunsa. Ita ma Nuriya ɗaga masa hannun ta shiga yi, hawaye na zubar mata. Tausayin yarinya ya ƙara dagula zuciyar Amma. Dukkan su zaman shiru suka zauna a motar. Ganin Amma har lokacin ta ƙi magana ya sa Aliyu ya ji duka babu daɗi. Ya san zai sha tambayoyi a wajenta. Har Farhan Shagari shi ya saka sa a wannan halin, yana zaman zamansa kalau. Daga kanta tai tana kallon cikin unguwar tamkar a ƙasar Turai, don kuwa wasu irin tangama tangaman gate ne a wajen wanda bata taɓa ganin kalarsu ba. Kusan gidaje huɗu ne jere a wajen masu kalar gate iri ɗaya. Na ƙarshen taga ta ga motar Aliyu ta nufa. Wani ya shiga dannawa da sauri aka wangale katoton gate ɗin. A jikin gate ɗin an yi wani rubutu a kai, Ahmad Wazir Mansion. Ware ido Nuriyan ta tana kallon aljannar duniya. Tsoki Ali Wazir ɗin ya buga karo na farko. Yana wani bin Nuriya ɗin da harara don ya mamanta sunanta tare da suna tare ne da Amma. Sauti ƙasa ƙasa yake faɗin, "Ki kama kanki, 'yar ƙauye kawai." Da sauri ya ɗauke kansa tamkar ba shi ya yi magana ba. Maimakon ta ji haushi ma sai ta saki murmushi gami da ɗauke kai. Yana gama fakin yayi saurin fitowa ya buɗewa Amma motar, ita kuma ta nufi side ɗin Nuriya ɗin da sauri ta buɗe mata. Cike da jin kunya Nuriya ta sunkuyar da kanta, haka kurum ta samu kanta da jin kunyar Amma. Tsaye Aliyu yana kallon su. Hanyar entrance ɗin shiga gidan suka nufa. Da sauri ya bi bayansa yana son yin magana da Nuriya, sai dai da alamar Amma ta rufe kowace ƙofa. Dan gyaran murya yayi, Amma kawai ta ce amma kawai ce ta juyo tana kallon sa. Shafa su kansa yana faɗin, "Ina son magana da ita, Amma." Yayi maganar yana kuma wani ɗauke kai. Amma ta girgiza kanta tana faɗin, "Ba yanzu ba, Aliyu Wazir kuwa da yamma, ba yanzu ba, Aliyu Wazir kuwa, zuwa da yamma ka dawo." Tana faɗin haka ta juya riƙe da hannun Nuriya. Samun kansa yayi da jan haushin Amma kan wannan yar bakar za ta ce ya tafi sai zuwa an jima tamkar wata sarauniya. Juyawa ya nufi fat ɗinsa.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.